Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na zai bayani ne akan yadda zaka cire copyright strike. Zaka ga mutane da dama ana saka musu copyright, amma wajen cire shi ba su san yadda za su cire shi ba. Bayan kuma copyright strike, sanin kowa dai yana da haɗari sosai sosai ga duk wani da yake amfani da YouTube channel. Da farko, idan aka ba copyright so ɗaya, biyu, guda uku, shikenan za a yi blocking ɗin channel ɗinka, ba za ta sake amfani ba. Kuma ko kuma in ce email ɗinka gaba ɗaya. Idan aka ce email, to channel ma ba za a yi maganar channel ba kenan. Saboda haka email ɗinka ma ba za a baka damar ka yi ƙoƙarin ka buɗe wata channel da shi ba. To duk wanda yake son ya kare kanshi dangance da copyright strike, ya kamata a ce ya riƙe mutuncinsa. Duk bidiyon da ka gani wanda ba naka ba, ka kiyaye shi wajen ɗauko shi ka hau da cikin channel ɗinka, ko kuma kafin ka hau da bidiyo kai cikakken bincike a kan shi. Akwai hanyoyi da dama wanda muka kawo, kuma in ce wanda duk wanda yake cikin YouTube ma za ka ga hanyoyi da dama ana nuna su. Duk da ni ma na kawo waɗansu hanyoyi yadda za ka yi ka samu bidiyo wanda baya da copyright ka hau da saman channel ɗinka. To yanzu ku biyo mu cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda za ka cire copyright strike cikin waya, cikin channel ɗinka. Bayan ka shiga cikin Google Chrome ɗinka kamar yadda kuke gani haka, sai ka shiga cikin ka dibo channel inda kake amfani da ita, ko kuma in ce channel inda aka baka copyright da shi, sai ka dibo channel ɗin ka zaga ka hau da shi. Bayan ka riga da ka dibo channel ɗin, za ka shiga cikin wannan ɓangare na sama duka, bi ma'ana za ka shiga can ciki inda za ka ga awoyinka da dai duk sauran waɗansu abubuwa da sun ka danganci YouTube Studio na cikin Google Chrome. Kana shiga cikin wannan wuri, idan ka lura sama za ka ga ga wata alama nan ya yi ja, to an rubuta lamba ɗaya gaba. To kana ganin su kamar misali lamba uku baya, idan har suka cika lamba uku nan, to za a rufe channel ɗinka gaba ɗaya, ba za ta sake amfani ba. Saboda haka wannan channel ta samu copyright strike guda ɗaya. To insha Allah zan nuna maka yadda za ka yi ka cire shi, amma kuma ba wai ana nufin saboda ka iya cire shi za ka yi sakaci wajen hau da bidiyo ka da sauransu ba. Sanin kowa dai idan aka baka copyright strike, abin da yake shine sai ya yi kwana 90 kafin ya sauka, ko da ka cire shi. Bi ma'ana idan aka baka wannan copyright, bayan ka cire shi, a kaddara yanzu na cire wannan, to yanzu gobe na haura wani bidiyo an ƙara min wata, jibi na haura wani bidiyo an ƙara min, sun zama uku, saboda waccan da na cire ba ta yi kwana 90 ba. Ina son kowa ya fahimci wannan abin. Ba wai ana nufin saboda ka cire kawai yanzu ya koma zero, idan ka shiga aka baka wani copyright kuma tamkar ɗaya ba ne ba. Wannan yana nan yana aiki. Abin da za ka yi, za ka taɓa daidai wannan tamfan jan nan, sannan zai nuno maka wannan wuri, sai ka natsu. Idan kana da lokaci za ka iya ka tsaya ka karanta, idan kuma baka da lokacin karanta sai ka jawo ka biyo mu cikin bidiyo ka ga yadda za mu yi. Kana shiga cikin wannan wuri za ka ga wannan rubutu ga yanan wajen da kuka ga na aza muku alama flash ɗin nan, sai ka shiga cikin shi. Bayan ka shiga zai nuno maka waɗansu abubuwa wanda ya kamata ka sa hankali ka natsu cikin su kenan. Za a nuno maka bidiyo ga nan. Idan kana da lokaci za ka iya ka tsaya ka kalli bidiyo, sannan ka ba da amsa tambayoyin da aka yi maka guda huɗu. Idan kuma ba ka da lokaci, ka biyo ni cikin bidiyo ka lura yadda ni, sai ka shiga kai ma ka hau da naka haka nan. Duk da ba tabbas ba ne ba tambayoyi su kasance ɗaya, dole suna da different, dole tambayar wani tana da bambanci da ta wani. Zai yiwu ka shiga ma ka dawo sai ka iske tambaya banban da wadda aka yi maka. Tambayoyin nan guda huɗu za ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana cike su. Idan za ka na da lokaci za ka iya ka kalli bidiyo sannan ka yi, idan kuma ba za ka iya kallon bidiyon ba, to sai ka dibi yadda ni, sannan sai ka zo daidai tambayar da na hauda, sai ka zo ka hauda cikin channel ɗinka. Misali idan cikin tambayoyin nan guda huɗu za ka iya ka amsa guda uku, sannan kuma guda ɗaya ka faɗi, to za a baka damar ka wuce. Misali kamar yadda kuke gani, ga na riga da na ciccika, sai in danna wannan alama. Bayan na danna wannan alama zai nuno min OK ce na ma'ana amsoshin da ni sun ba da ma'ana sun abun nan, duk da dai guda amsa ɗaya dama ban amsa ta daidai ba. Misali zaka ga na farko ga ni yayi blue, na biyu ga ni yayi blue, sannan na uku ga ni yayi blue. Idan kuka duba na ƙasa za ku ga yayi ja, to alamar cewa amsa ba ta yi ba. Amma saboda amsa guda uku su yi resi, za a iya a baka damar ka wuce ko kuma in ce ka cire copyright ɗinka. Kawai shine za ka komo wannan ɓangare sai ka danna alamar OK ɗin nan.
Kana danna alamar OK, zai ɗauke ka ya kai ka cikin wurin da za ka ɗan jira. Amma abin da ya kamata kowa ya sani, ba wai kana shiga ciki kawai shi kenan ta hita kai tsaye ba. Yanzu sai ka ɗan jira daga nan zuwa minti 10 zuwa 5, za ka ga cewa an cire maka wannan copyright ɗinka. Sannan kuma ko da ka shiga ba za ka ga rouge ɗin nan ba. Amma yana da gargaɗi cewa kada ka yi tunanin saboda ka ga baka da copyright wannan ɓangare ka yi tunanin cewa eh za ka iya kai wani abu. To ka sani sai ka yi kwana 90 kafin wannan copyright ya sauka total mai ya kasance kamar ba a yi ba. Dole yana da buƙatar ka saka tsaro ɓangaren ka wajen ɗaukar bidiyo, wajen bidiyo music da sauransu, background music wanda za ka ɗauko a ƙasa, wanda za ka ɗauko duka kana iya ka samu copyright strike saman su, ko kuma ka ɗauko wani bidiyo, ko kuma kana mal abin nan me yake da suna, kana yin waɗansu abubuwa waɗanda suke bai dace ba saman community ɗinka, shi ma za ka iya ka samu duka waɗannan matsaloli. Da wannan shine farkon zuwan ga cikin wannan YouTube channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Yanzu zan nuna muku, zan tsaida kaɗan sai in nuna muku cewa copyright ya hita cikin wannan channel. So yanzu gashi kuna gani copyright ya riga da ya hita, dama wannan ɓangare yake. Kana shawo nan zaka gani shi misali wannan wuri. To yanzu gashi kaga an riga da ayi libere, yanzu babu copyright saman shi. Sai kuma a kiyaye gaba, duk wanda sai yana da copyright kuma ya bi a hankali cikin wannan bidiyo. Idan kuma bai gane ba, zan bar lamba ta saman, ko kuma in ce akwai dama lamba ta cikin channel ɗin nan. Kana shiga ciki zaka iske inda zaka samu lambar waya ta me yake da suna da email ɗina da duk wani abu wanda zaka iya kai magana da ni. Sannan kuma muna da group, muna da shafi na Facebook, dukkaninsu zaka iya kai tambayar ka sannan kuma a baka amsa. Assalamu alaikum.